Reshe kama ganye. Saki reshe kama ganye, saki reshe kama ganye. Saki reshe kama ganye, ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kan kulli baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa. Sawarware gonar kaya shi ke ta nomawa. Sawarware don babu ranar da za a rorowa. Sawarware an saki reshe an kama ganye, an saki reshe an kama ganye. Saki reshe kama ganye, saki reshe kama ganye, saki reshe kama ganye. Saki reshe kama ganye, saki reshe kama ganye. Ban ga dalili ba. Saki reshe an kama ganye. Ban ga dare ba ba. Saki reshe an kama ganye. Ba gashin wance a ce wai za a yi kitson wance. An saki reshe an kama ganye. Saki reshe kama ganye, saki reshe kama ganye.
Na gode, na gode, Allah saka da alheri. Ubangiji kuma Allah nuna mana naku, ni ma in iya bakin ƙoƙarina. Kai, an fi sha wahala kai. Da Allah in ka haɗu da Awal biya ka sai ka ce ina masa godiya sosai don shi ma ya ƙoƙari. Na kira wayarsa ban same shi ba. Yawwa, ka san shi akwai mita ganyen ina gani na zai fara su. To shikenan, za ta ji insha Allah. Na gode.
Ana ta fama da jama'a.
Wallahi to ake san sun yi ƙoƙari ne, dole a yi musu godiya ko ba ka ba? Wallahi.
Dama ina so in tambaye ka. Me yasa da ka zo neman aure gidanmu ka ƙi ka bayyana min kanka, ka ɓoye min kanka ko kai waye?
Kin ga da Allah ba wannan maganar. Ta ba yanzu ba tukuna gaskiya.
A'a, ni fa ba zan batta ba gaskiya sai an gaya min. Ka yi haka ne don ka samu sauƙin kashe kuɗi ko kuma me kake nufi?
To kin dage dai kenan dole sai kin ji dalilin da ya sa ni haka ko? To yanzu ko zan gaya miki. Kin san yanzu duniya ta riga ta canza. Mutum ake kiwo ba dabba ba. Kuma na yi hakan ne saboda in samu wacce take so na tsakani da Allah. Saboda idan na fito na nuna cewa ni ga halin da nake ciki ko ina da hali ko wani abu, ba lallai ne in samu wadda take so na tsakani da Allah ba. Kin gani? Kuma yanzu gashi ma na ga aya a gidanku. Dan kin ga gidanku karfa karfa aka min. Saboda an ga ba mai kuɗi ba ne ni aka ɗauka aka ba mai kuɗi ƴar uwarki aka aura masa ita. Kin gane? To wannan ma kaɗai ya isa ya ishe ni, ya ishe ki hujja. Tun yanzu daga gida ma gashi na fara gani. To wannan shine dalilin da yasa kawai na ce ba zan bayyana kaina ko ni wane ne ba. Gara in fito a talaka na fitik, idan mutum zai zauna da ni ya zauna a da ni a haka. In mutum ba zai zama da ni a haka ba ya ƙara gaba. Saboda ni kin ga wurin sana'a da unguwa da cikin gida da duk inda na je ni ina zama da mutane tsakani da Allah ne kuma zuciya ɗaya. Kin gane? To wannan shine dalilin da yasa ke ga na yi haka.
Haka ne, to ai kuma ka san an ce matar mutum kabarinsa, kuma kowa hali da irin nasa. Ni da ka bayyana min ma ba wani abu, halina daban nata daban.
A'a, bari bari hajiya, wallahi ki bari kawai. Na fa gaya miki mutum ake kiwo yanzu ba dabba ba. Wani ma zai iya zuwa ya illata ka ya kashe ka a banza a wofi saboda ya kana ɗan halinka. Wallahi kuwa. Da kin kamar matsalar da na samu ta gidanku. Da a ce na bayyana kaina da tuni ba ke bace matata. Kin gane? Amma yanzu kin gamsu ko? To shikenan.
Ai ke yanzu ba mutum ya ce zai fita ba bai ku dinga nuku-nuku.
Sai ka fita ka bar ni?
A ina so in je nan bayan layi ne. Kin san akwai inda aka yi rasuwa kuma ba mu je ba muna ta hidimar biki. Wai shine yake so in je in ɗan yi musu ta'aziyya.
Sai ka bari sai sadakar bakwai.
Sai bakwai.
To mu tafi tare. Sai da ni za a je.
Ko? To yayi.
Sakire shi kama ganye, sakire shi kama ganye.
Akwai matsala fa.
Me ya faru?
Gaskiya akwai matsala.
Lafiya, me ya faru, matsalar me kuma?
Kira ni aka yi aka faɗa min wai auren Abida ya mutu.
Yaushe?
Ah, to ai dama ita rayuwa haka take. Duk abin da za a ce ba za a gina shi kan turbar gaskiya ba, to ko babu inda zai je. Ko ya je ma zai dawo.
Auren da ko sati ɗaya ba a yi ba? Ko sati ɗaya ba a yi da auren nan ba.
To ai kaɗan suka fara gani. A koda yaushe 'ya'yansu su ne 'ya'ya, 'ya'yan wasu ba 'ya'ya ba ne ba. To ibtila'i kaga ko yanzu suka fara haɗuwa da shi.
Yanzu tana ina?
Tana gida. Ka san ma wani abu? An tabbatar min cewa tana ɗauke da cikin mutum.
Warware An saki reshi an kama ganye, an saki reshi an kama ganye, saki reshi kama ganye, saki reshi kama ganye, saki reshi kama ganye. Saki reshi kama ganye, saki reshi kama ganye. Ban ga dalili ba. Saki reshe an kama ganye. Ban ga dare ba ba. Saki reshe an kama ganye. Ba gashin wance a ce wai za a yi kitson wance. An saki reshe an kama ganye.
Na ga tun daga garin Allah ya waye sai kike akwai wani annuri annuri da wani murmushi murmushi, menene ke faruwa, faɗa min?
To kai ya aka gane ina cikin farin ciki?
A'a. To gashi na gaya miki? Eh? Ai na riga na lura ne shi yasa na gaya miki hakan ai. Menene ke faruwa ɗan garin da Allah?
Wallahi ni kunya nake ji kuma ina so in faɗa maka.
To kunya me? Ko so kike sai na baki tukunci ne?
To ai dama ka san shi abu mai muhimmanci sai an ba da tukuici ake faɗarsa.
Eh. ₦5,000 tana nan tana nan. Allah Allah, kin ga ki sa kati. Yi mana.
Wallahi na san in na faɗa ma ya fi 5,000.
Ko? To ya mun dan Allah dan Annabi ki daina jamun rai. Menene?
Ka san amma na ce ma zan je asibiti.
Eh. Ya kai.
To na je asibiti likita ya ce.
Me ce? Ai mun marki na jamun rai.
Shi kama ganye.
Allah! To kin ga zo nan ki zauna, zo ki zauna a nan zan.
To ai ban gama aiki.
A ba ni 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 ba ni. Ke da aiki kuma ai an gama. Zauna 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 a nan. Ke da ki ƙarin aiki a gidan nan. To ba dai ke ba. Sai dai 'yar aiki. Kin san yadda nake so in samu ɗa kuwa? Kin san yadda nake so Allah ya bani ɗa? Alhamdulillah, Allah na gode maka. To yanzu mu sani ma namiji ne ko mace ne ko wane ko yanzu dan Allah an haifi yaron nan ma wani suna za a samu, ko kuma in mace ce wani suna za a saka mata?
Namiji ma nake so.
Namiji? Eh, to gaskiya ne. Ni kuma ni duk wanda Allah ya bani ma ina so. Eh, amma misali yanzu idan aka ce namiji ne wani suna za a sami, in mace ne kuma wani suna za a saka mai? Eh.
To ka bari ka gama da Allah ya sauke mu lafiya.
Ni ki gaya min me yake so.
Dan Allah ki gaya mu duk abin da yake so ni kuma shi zan kawo miki. Saboda ina cikin farin ciki, ina cikin murna.
Kai nake so.
Illallah. Na fasa fitan ma gaba ɗaya yau. Allah ba inda je dole yanzu in duro in kula da ke. Dole in zauna in kula da ke. Na waya ta take, bari in yi waya.
Ni fa yau Wanki ma nake so in tashi in yi.
Yara su kula mun da. Ki ce wanki za mu tashi mu je mu yi. Ai tare za mu yi wankin ai. Eh, ina kayan suke? Tashi dan Allah mu je mu haɗa, tashi. Tashi.
Kaga.
Eh? Eh mana.
Ana wani irin azarbaɓi ne.
Ban gane azarbaɓi ba. Ɗa? Kin san yadda ɗako yake da daɗi?
Sakire shi kama ganye, sakire shi kama ganye. Sakire shi kama ganye, sakire shi kama ganye.
To, alhamdulillah, Abida, kina ji na? Daman wannan ranar nake so Allah ya nuna min, Allah ya nuna min. Kin ga yanzu gashi an kawo kuɗin aurenki. Abin da nake so da ke, dan Allah, ki yi ƙoƙari, ki ƙara tarbiyyar da na ƙara miki. Ki bi shi sau da ƙafa, ku zauna lafiya. Ita waccan shashashar, wai da ake cewa menene a sari ƙwarƙwarar dagaci ne ake cewa ko menene ta karin maganar mutane, ke 'yar gata ce. A gaban uwarki kike, a gaban ubanki kike, kuma a gidan ubanki kike. Ita batun tana gidan ubanta ba ta da uwa a cikin gidan nan, saboda haka bora ce. Kina ji na da kyau? Ki yi ƙoƙari in kin yi auren nan ki zauna lafiya da mijinki. Kin ga da yanda muke zaune da babanki ko? Ina yi bari na bari. In kika yi wannan kin gama komai sai a ce asiri kika yi masa, wallahi ba asiri ba.
Umma, kar ki ga nan muna hira da shi a waje. Sai ta fito tana leƙowa, ko me take so ta gani ma ni ban sani ba.
Take leƙowa?
Ke.
Kai, kin sani ai saboda ba ta da saurayin shashasha ce. Shi yasa take bakin ciki in kina zancen za ta ringa zirga zirga tana leƙa ki. To saboda haka duk leƙen da za ta yi miki dan kina zance, ta baya ta rago ne ta gaba ta malalace. Tunda bora ce ba ta da zuciya kuma ba ta da samari, ga bakin jini kamar mujiya. Saboda haka na gode miki, ki ci gaba da nuna masa soyayya daidai bakin gwargwado. Kin ji ya albarka? Allah ya miki albarka. A'a, ya mai kama da uwarta.
Kai Umma, kin iya zance wallahi.
To, ai dole, ai duk wanda ya same ki, wallahi tallahi ya gode Allah. Kuma saboda haka kin ga yadda muke da babanki, zaman lafiya. Ina yi bari na bari, to ke ma ki ɗauka. Kin san an ce ya idan ta je gidan miji abin da ta ga uwarta tana yi shi za ta yi, to ki ɗora akan abin da nake. Kin ji? Allah ya miki albarka. Ki je ki ce mata in ji ni ta tashi ta je ta ebi wannan wankin ta wanke. In kuma ba ta ba na zo sai na dake ta.
Ai Umma, ba kofi ɗaya ba, zan ƙara tawa a kai.
Je ki ƙara mata. Ai ta shiga uku a gidan nan. Wallahi za ta gane kuranta. Maza da ki kwara mata ruwa ta taso. Wannan uban wankin ita za ta wanke shi kuma ba sabulu za ta wanke kuma sai ya.
Na yau Allah godiya na
Alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya sa ‘ya'yan suka taso a gabana, Allah ban da raina wa mutuwa. Gashi har sun kawo ƙarfi. Kuma gashi abin da hali ke nunawa ni da kaina ne zan aurar da su. A wani abin ayo Allah godiya ne. Inda Abida ta sami mijin aure, insha Allah ɗayan ma a hankali za ta samu. Dama abin da ake buƙata a cikin sha'anin aure shi nagarta ake nema da tsari da mutunci. Tun da wani yaron ɗan nagarta ne, ba ya bari za mu yi yuyuyu ba. Bahaushe ke cewa da haihuwar yuyuyu gara haihuwar haihuwar kwara. Sannan Allah da Allah ya ba da Abida wannan nagari, ita ma Allah ya kama masa nagari ta aura.
Wallahi ni ma kullum addu'a nake Allah ya nuna min ranar da zan gana aure da Abida cikin kwanciyar hankali cikin farin ciki, ko ba haka ba? Amma ni waccan ba abin da ya shafe ni, ko ta auri ko ka ta auri wannan ya rage nata. Abin da ya mai zafi Allah dai ya kai Abida a sa a cikin gidan mijinta, addu'a da nake ta yi kenan.
Mariya. Haba Mariya. Haba Mariya. Zaman da muke yi da ke muna zama ne na kafirai ko jahilai, in gurman jahilai wanda ba su san abin da ake.
Zama
Yaya wannan wani irin magana ke?
Yaya ina uban yarinya da na haife ta a cikin ciki? Yarinya da aka danka miki amana, kuma kin zauna da uwarta, ba ki zauna da ita ba, kuma ta zauna da ke lafiya, kaddara ta janyo mata muka rabu da ita, shine yanzu zaki buɗe baki a gaba na kice in ta samu miji ko bata samu ba. Yanzu ko akan hanya ne, da girman Allah, mutum ya zo wucewa zai aure da isa, kika ce ko ta samu ya ko bata samu miji ba babu ruwanki, ya kike zaton da cikin zuciyarsa?
Gaskiyar magana, ni dama fa ban karɓi amanar yan nan ba. Ban karɓi amanar ta ba domin amana wuya gare ta. Allah ya gani kai ka riƙe
To ba ki karɓa amana ba, ni na karɓa, ni na riƙe ta. Amma saboda rashin kunya ko rashin kirki irin naki, ina zaune a gaban ki kice ta samu miji, in ma bata samu miji ba babu ruwanki. To ana san babu ruwanki a ciki ai.
A'a, to ai an ce wai da arziki a garinku gwara a gidanku, a gidanku ma a ɗakinku.
To dakata. Dakata.
A'a.
To ni da Abida da kowace ce ma kike faɗa ko tsunto ta ne, ni lafiya kalau ne a wurina. Duk ƴaƴana ne, ni na haife su. Ke kuma babu ruwanki da su. Tunda kin ce wancan babu ruwanki da shi kenan, babu ruwanki da ita.
Yawwa, ɗan abu dandan. Kina ji na? Aikin ki zan yi sabon titi. Ina gidan Hajiya Fatima ƙawata?
Hajiya Amina.
A'a, Hajiya Fatima?
Ok, mai kiban nan.
Yawwa, mai haƙorin Haji ba? To, kin san sabon titi kusa da shagon Ibrahim da muke kai ɗinki?
Umma, na dai gane gida.
To idan kika je shagon Ibrahim, ki ƙirga gida na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar shine gidan. Za ki gan shi fin kalo ne gidan. Kin gane? Ki shiga ki sallama ki ce wai ni na aiko ki, ina Hajiya Fatima. Ki zaɓi zannuwan gado take so masu kyan gaske. Ki zaɓo kala biyu wanda ya miki. Kin san an ce mai kwanmin ido da wuri yake fara kuka. Gwara mu fara tanadi. Ko? Kina ji na ko? In kin je kuma ki ce ta ba da kuɗin adashi, gobe za a yi ɗauka. Taɓi jan ba don haka na dage ba, ai in Allah da bikin nan sai an yi komai an gama.
Makiya sai dai su mutu, Umma, sai an yi.
Insha Allah. Insha Allah, kina ji na, dan Allah kai ki zauna. Dan Allah. Kin ga babanki bai san kin fita ba, bai san na aike ki ba, yanzu yana shigowa cikin gidan nan in bai ganki ba ya ringa sababi kenan. Ya ringa yi min tashin hankali. Ki je yanzu nan ki dawo.
Sakire shi kama ganye, ragon azanci in ka gane, ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kan kulli baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa. Sawarware gonar kaya shi ke ta nomawa. Sawarware don babu ranar da za a ruruwa. Sawarware an saki reshi an kama ganye, an saki reshi an kama ganye. Saki reshi kama ganye, saki reshi kama ganye, saki reshi kama ganye. Saki reshi kama ganye, saki reshi kama ganye. Ban ga dalili ba. Saki reshi an kama ganye. Ban ga dare ba ba. Saki reshi an kama ganye. Ba gashin wance a ce wai za a yi kitson wance. An saki reshi an kama ganye. Saki reshi kama ganye, saki reshi kama ganye. Saki reshi kama ganye, saki reshi kama ganye. Saki reshi kama ganye, ragon azanci in ka gane, ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kan kulli baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa.
Sakire shi an kama ganye, sakire shi kama ganye, sakire shi kama ganye, sakire shi kama ganye. Sakire shi kama ganye, sakire shi kama ganye. Ban ga dalili ba. Sakire shi an kama ganye. Ban ga dare ba ba. Sakire shi an kama ganye. Ba gashin wanci a ce wai za a yi kitson wanci. An sakire shi an kama ganye.
Ke har abada me yasa ba kya ji ne? Na aike ki tare babanki bai sani ba, amma kika je kika nemi ko kika zauna. Wallahi ba na son irin wannan shashanci. Ki fita a ido na kifta, kin ji ko?
Umma fa ba zama na yi ba.
To me kika yi?
Kawai ina tsaye sai wani mutum ya zo yana ta min surutu.
Ban gane wani mutum ya kika haɗu da shi ba, ke ki kiyanin ki yake. Kin manta an ba da ke? Ana shirye-shiryen auren ki har zaki tsaya da wani ƙato a hanya? Wallahi karki kuma ranki zai ba.
Umma kawai ya zo ne ya sha gabana da mota.
Me mai mota ne mutumin? To. To. Ina jin ki.
Kin ga kuɗin ma ne.
Dan Allah da gaske ke yi? Lala lala ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Alkur'an ina jin 10 ne, biyun makalewa ya ajiyo garin zarowa. Daga haɗuwa ɗauko nan kuɗi ya baki? Alhamdulillah, Allah na gode maka. Irin wannan nake so. Yanzu labari zai sha bamban. Kin gane me nake nufi? Za a mai da hannun agogo baya. A irin wannan muke so. Mu sami arziki, mu ci arziki, mu bar shi a mazauninsa. Yanzu kin san me karke da ki gaya wannan baban naki. Yana tafa da kayan ciki. Yanzu yana ganin wannan kuɗin tashin hankali zai kama. Ki shiru. Ki masa kwatancen gidanku.
Umma ya dai bani lamban wayarsa.
Yawwa, yar gari, daɗi na da ke.
Sakire shi kama ganye, sakire shi kama ganye. Sakire shi kama ganye, sakire shi kama ganye. Sakire shi kama ganye, ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kau.
Ya abin da nake so in sani Mariya, a cikin kayan ɗakin nan na Abida babu abin da ya rage ba a siya ba.
Gaskiya komai an haɗa shi. Na ɓangaren ka da na ɓangare na komai mun tanade shi. Amma ni gaskiya malam ina neman wata alfarma. Dan Allah dan annaba a ɗaga bikin nan zuwa wani lokaci.
A ɗaga biki? To don dalili?
Malam, ba zan ɓoye maka komai ba kuma ba zan rufe ka ba. Yaron nan ba na gari ba ne ba. Saboda haka ai ɗan yi haƙuri zuwa wani lokaci tukunna.
Ai Mariya tsaya ki ji. Duk lokacin da kika ji an ce a ɗaga aure, to ɗayan biyu ne. In ma dai a samu ɓangaren angon ba su gama shiryawa ba, ko kuma ɓangaren amarya ba su gama shiryawa ba. Kuma ni yanzu na tambaye ki kika ce da ni komai an gama siye, babu abin da ban siya ba, wanda ya shafi na mata ba abin da ba ku siya ba. Kuma ɓangaren angwayen nan ni ba su taɓa cewa da ni suna da wani shiri ba a kan ranar da aka yanka dai suna nan a kanta. To da wanda dalili za a ɗaga biki?
Kana ji na malam? Kawai na gano yaron nan ba sa auren ƴata ba ne ba kuma ba ajinta ba ne ba. Dan Allah ayi haƙuri.
Kai wasa warware tanadi ba.
A kina son da ki mai da ni mutumin banza ba na gari ba.
Ido ya kau.
Ba mutumin arziki ba kuma mutumin ba na gari ba. Haka kike so ki mai da ni?
Gaskiyan magana ba za wa ƴata auren dole ba. Wannan aure a bar shi. Mu mata ne, mu muka san me yake tafiya, ka bar auren nan tukuna zuwa wani lokaci.
To, warara uwar su ta uwar magana. Ko faɗi ba ta yake ba. Dole shi na. Shi shi ban.
Ni ba hana ka karatu ba, amma gaskiya ni ba za wa ƴata auren dole ba. Aure kuma sai an fara.
Kama ganye. Sakire shi kama ganye, sakire shi kama ganye.
Ina ta magana Abida kin shiru. Ya kamata ki dan ce wani abu mana.
To ba kunne ke jin magana ba, ai ina jin ka. Ko kuma kaga kana magana ne na tafi na ƙyale ka ba ina tsaye ba. Duk abin da za ka faɗa ka faɗa, ina jin ka tunda dai ba tafiya ne.
Amma dai kin san babu daɗi mutumin da ya taso zo wurinki, kuma kin san waye ne, kuma kin san da maganar da na zo wurinki, amma in dinga magana kin shiru kin ƙyale ni. Ko na miki wani laifi ne, Abida? Najib ne fa, Najib ɗinki ne wanda kika sani shine yake magana a gabanki.
Shi Najib ɗin shi wane ne? Ai na san da Najib nake tsaye.
Wannan wani irin abu ne? Gara idan na miki laifi sai ki faɗa min. Ko ba haka ba, amma ni na san ba miki wani laifi, babu wani abin da ya haɗa mu da ke, amma ina zo sai magana nake kina ta yatsine yatsine, kina ta gatsine gatsine. Babu kyau, ba daɗi.
Ni babu abin da kama.
Auren ki ba nake so in yi, Abida. Ya kamata ki san da wannan.
Ko ba a aure ba.
Ido ya kan kulle baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa. Sawarware gonar kaya shi ke ta nomawa. Sawarware don babu ranar da za a rorowa. Sawarware an saki reshi an kama ganye, an saki reshi an kama ganye, saki reshi kama ganye, saki reshi kama ganye, saki reshi kama ganye. Saki reshi kama ganye, saki reshi kama ganye. Ban ga dalili ba. Saki reshe an kama ganye. Ban ga dare ba ba. Saki reshe an kama ganye. Ba gashin wance a ce wai za a yi kitson wance. Saki reshe kama ganye. Saki reshe kama ganye. Saki reshe kama ganye, saki reshe kama ganye. Saki reshe kama ganye, ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kan kulle baya tadawa.
Kin san abin da ya sa na kiran ki? Na kiran ki ne saboda abin da yake faruwa tsakanin ke da ni da mahaifiyarki da kuma wanda kika zaɓa kuma na zaɓin miki zaki aure. Abin da nake so da ke, ki yi ƙoƙari ki yaƙi da zuciyarki, ki karɓo min ‘yanci na da mutunci na a idanun mutane. A gidana ke kaɗai ce ta farko wacce zan fara aurarwa tun da nake. Idan ba ki yi min biyayya kin auri wanda ya kamata ki aura ba, to in aka yi auren nan kin karɓi irin zigar da mahaifiyarki take yi miki, to za ki bayyanar da mummunan hoton gidan nan a idanun mutane. Shikenan daga sannan kin ɓata min suna, duk yadda za a aura a gidan nan to za a shiga cikin garari da kakana kayi dan ba a san yaya za a kasance wajen neman auren ta ba. Ki min wannan alfarmas, ki amince kada ki sake ɗaukar ziga ɗaya daga cikin irin zigar da mahaifiyarki take yi miki.
Wallahi Abba, ni ba zan aure shi ba, ni ba na son talaka saboda shi ba shi da kusisi wanda Umma ta mun, ni shi nake so kuma ni shi zan aure.
Yanzu duk irin abin da na shirya miki da abin da nake gaya miki da irin duk hanyar da na saki a tarbiyya tun da kika ke baki san kanki ba har kika kawo halin yanzu, nake son sai kin zama mutum ne kirki dan ki albarka a rayuwarki ta duniya, amma baki yarda da abin da na shirya ba, abin da mahaifiyarki ta shirya miki shine abin da ke ganin ya kamata a yi.
Kawai ni a bar ni in aure wanda Umma ta faɗa ta ce in aure. Ni shi zan aura saboda shi yake da arziki. Wannan ko talaka ne, ni ba na son talaka.
Wannan kalmar ta talauci da kike faɗa shi yake nuna min cewa mahaifiyarki har yanzu tana nan akan bakan ita ce take zuga ki. Amma shikin ba kya son sa, ba kya son sa.
Ba na son.
Abida, Ni tun ɗazu kin ce zaki faɗa min wani abu, kin kasa faɗa min, ya aka yi?
Umma, Alhaji Kabiru ne ya ce bayan auren mu da sati 2 zai kai ki Umara.
Umara, in ji Alhaji Kabiru?
Ya ce kuma za a haɗa auren mu da na Zaliya.
To.
Shi ya tanada komai, ba sai an kai komai ba.
Alhamdulillah, ki ce shi ya gama komai, ya gama shirinsa. Ba abin da za mu siya na kayan ɗaki, yana da komai.